أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, heavily represented by our elder statesman and Secretary to the Government of Katsina State, Barrister, and Your Excellency, we are here today very importantly to look what we have reaped, because we have reaped this one. I want to skip all the protocols and I want to speak also in Hausa. But it is important and imperative that Funtua is stationed globally, even in the map of the world, even in the archive in Britain, colonial masters that have harnessed the potentialities of Africa. They have discovered Funtua as a key destination for economic development and for posterity. That is why we have railway, we have all the infrastructural development during the colonial rule. So I want to be specific and sincere and also tell the truth that this very important dry port is a destination that will make posterity to our yet unborn generation. We want to sincerely appreciate the effort being made by His Excellency, the present governor and the late governor, Umar Musa Yar'Adua, for making all effort and the subsequent governors that have contributed to the development of this one. And I want to appreciate also the effort being made by my senior brother and chairman of the Jaiz Bank, Alhaji Umar Mutallab, who is tirelessly putting his resources to ensure the success of this very important program. And we as lawmakers who have been in the system during that time, I was a caretaker chairman, I was elected, and I was so fortunate Yar'Adua gave me some part of the land here in Kasuwar Unguwar Shanu, which I discovered the potentiality of these warehouses, and I quickly asked Alhaji Tijani to talk to, we should talk to Yar'Adua because the land given at the back of project is just an empty land. So we want to make sure that this infrastructure is utilized. That is why Umar Mutallab and some of our key elders, which was headed by Sarkin Maska, we went to Katsina and late Garba Amani, late Muazu Isa is there, Allah ya ji kansu da rahama, late Bala Abdullahi, Allah ya ji kansu, and late Garba Abdulkadir. We secured the success of getting this land, and we have done it for the yet unborn generation. We want to appreciate the effort being made by the critical stakeholders under the Shippers Council, who has taken the responsibility to approve all the operational manual and also the final approval given by the Nigerian Customs and other relevant agencies that have done due diligence to ensure the success of this dry port. So as lawmakers, will ensure that most of the goods that will come here will be given leverage because of the potentiality, so that we shall have a free export zone in Funtua to ensure that it was done successfully by God's special grace, as it was given to Ogun and other part of Aba and the rest of the inland dry ports that are benefiting this type of things. A gurguje, a mahimmance, muna mika godiya ta musamman ga shi sakataren gwamnati wanda ya wakilci mai girma gwamna da sauran kwamishinoni wanda suka zo, musamman kwamishina na muhalli da kwamishina na kasuwanci da kuma executive director wanda yake kula da Kasuwanci da shi mai martaba Sarkin Maska, kamar yadda na yi bayani, cikin ikon Allah da ɗimbin isuwar shi, kusan shekara 15 da aka yi aka fara wannan abu, lokacin ina ciyaman na ƙaramar hukuma, mai girma Allah ya ji ƙanshi Umar Musa Yar'adua ya bani hilin da muka maido kwata nan, muka ga cewar ya kamata a yi wannan dry port, saboda wancan hili da aka saya, wanda gwamnati ta saya hekta 77, in aka ce gina shi za a yi, zai zama cewa da matsala. Wannan abu mun yi shi ne don Allah da 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗanda ba a yawa ba, domin ci gaban ƙasar nan da ci gaban Najeriya da kawo ma Funtua arziki. Funtua kowa ya sani cewa ƙasa ce mai arziki tun lokacin Turawa, kuma alhamdulillah yanzu ga baƙi na musamman wanda suka taho daga Chadi, suka zo domin su tabbatar da cewar su ma sun sa jarinsu a wannan yanki. Mu kuma in Allah yarda, a matsayin mu wanda kuka zaɓe mu, za mu tabbatar da cewar cikin ikon Allah da ɗimbin isuwar shi mun yi nemi izinin cewar gwamnati dole ne ta ba wannan dry port dama cewa ya zamo export free zone, tunda dama an ba Aba, an ba Ibadan, an ba Ogun kai, an ba Ogun da sauransu mahimmancin ita Funtua, saboda ta haɗa North West ga baki ɗaya da sauransu. Kuma muna tabbatar ma 'yan kasuwa da suka zo, cikin ikon Allah da ɗimbin isuwar shi, shi mai girma gwamna yana ƙoƙari yadda za a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da dukkan yankin nan da ya shahi wannan matsaloli wanda ba abin nan. Kowa ya ga dai ci gaban da ake samu da nasarorin da aka samu. Waɗanda duk ma suka ɗauki bindiga sun yi alkawarin cewa nan da sati 2 za su miƙa ta, za su yi saranda cikin ikon Allah da ɗimbin isuwar shi. Addu'an mu Allah ya amsa ta, kuma za a samu ci gaba da yalwata arziki. Muna godiya ta musamman ga dukkan jami'an tsaro da suka zo nan, tun daga hukumar custom, NDLEA, hukumar National Immigration da NSCDC, dukka wanda suka zo wannan wuri domin tabbatar da ci gaba wannan. Kuma muna fatar Allah ya zauna da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.